Kafafen sada zumunta na zamani, gaskiya in muka yi la'akari da zaɓen da yake zuwa na 2027 a nan Najeriya, kafafen sada zumunta suna da tasiri matuƙa.
A ce ga mu social media, ga presence ɗin matasan, ga komai a social media, za su iya zuwa su yi zaɓe, amma kila a ƙarshe ba su da kila makatin zaɓen, sai kila mutanen ƙauyen da ba sa social media zama su ne za su yi zaɓen. Kana ga zai iya yiwuwa haka a Najeriya ne? Ya sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa a wani makon. Kamar kullum, sunana Usman Kabara, sannan kuma a shirin Mabuɗi kowace ƙofa ƙoƙarinmu mu buɗe ta saboda mu ga damar da take cikinta, mutane su amfana. Zaɓen shekarar 2027 yana tafe, wanda kuma daga nan ƙasa da shekara ɗaya ne, wanda kuma mutane da yawa da 'yan siyasa da mutanen gari kowa ya ci burin ganin wannan zaɓe ga mai yawan rai. Sannan kuma abin da ake kallo shine menene zai je ya zo. Shin jam'iyya mai mulki za ta koma kan kujerar mulki ko kuwa 'yan adawa za su ƙwace kujera? Wanda hakan ce take haifar da cece kuce musamman a nahiyar mu ta arewacin Najeriya ko yankin mu na arewacin Najeriya, wanda kuma mutane da yawa suna jahiltar abubuwa da yawa. To ta fuskar da za mu kalli wannan al'amari shine kafafen sada zumunta, wato social media. Wace rawa suke takawa, sannan yaya matasa ko mutane ke kallon social media din, sannan wace rawar za ta taka a cikin zaɓen na 2027? Wannan ce ta sa muka gayyato ɗaya daga cikin waɗanda ɗan jarida ne, sannan kuma mai harka ta al'amuran da ya shafi mutane na alaƙa ta yau da kullum, wato alaƙar mutane zuwa mutane, ko mu ce ya kuke kiran public relation da Hausa?
To kusan haka ne abin da ka faɗa. Za a iya Eh, za a iya bar shi haka.
Za mu iya bari shi haka. Eh, in kuma da ƙarin bayani duka ai nan fagen ilimi ake.
Hakika.
So wannan bako da za mu tattauna da shi yana fashin baki, sannan kuma da shi za mu tattauna wannan al'amari, domin kuwa shi ma ɗaya ne daga cikin 'yan social media ɗin nan wanda ana ganin su suna ganin mu, tunda mu ma muna cikin ta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A to da muke magana da farko?
To da farko ina yi wa masu kallon mu da kuma sauraron mu barka. Muna kuma wato miƙa godiya da wannan gayyata da aka yi mana.
Masha Allah.
Sunana Muhammad Bashir, kuma kamar yadda ka faɗa, ni ɗaya ne daga cikin masu amfani da wannan kafa ta social media kusan ko ta yaɗa sada zumunta, kusan ba wani zan iya cewa dandali da bana leƙawa. Babu shakka, domin wato irin waɗannan kafafe na sada zumunta na yanzu wuri ne da in dai mutum yana raye kuma ba wai harkokinsa ba su shafi wannan al'amari ba, to ya kamata a ce yana leƙawa ko don neman ilimi da sauransu. Kuma kamar yadda kai bayani ɗin, ɗan jarida ne ni.
Dan na ga kana da experience na fiye da shekara 10 ko?
Eh, babu shakka gaskiya, tunda na fara gwadawa tun a shekarar 2013. Kaga in aka ɗan lissafa ƙarshen ta.
Eh, da ka yi kamar tunda na kamar broadcast journalism kai da sauransu, ya za mu ɗan iya sanin wani abu kai?
To
Shimfiɗa?
Da farko ita kanta broadcast journalism?
Eh, inda ka fi ba da ƙarfi lokacin aikin jarida.
To da farko gaskiya dama bayan irin wannan abin da ake ce ma dream, mafarki da nake da shi tun kafin ma wannan shekara ta kama, ina da ra'ayi na ɗan shiga harkar jarida. Sai na fara da rediyo, rediyon tarayyar Najeriya a Kano. Daga bisani na koma wani gidan rediyon 'yan kasuwa wanda kusan shi ne na farko a Kano. Ban sani ba, babu laifi a Eh, Freedom.
Ba laifi, ga Freedom ne?
Amma dai wannan lokaci na je a matsayina na ɗalibi mai koyan sanin makamar aiki. Na yi aiki a ɗakin kula da wato shi abin ajiye shirye-shirye da kuma da server.
Eh, kamar library su da suke Archive. Oh, server ɗin nan, Okay.
Server.
Yawa ɗakin kamar watsa shirye-shiryen kenan, transmitter da waye duka
da sauransu. Daga nan kuma na koma Pyramid ɗina, ana nan sai ma na koma talabijin. Kuma talabijin ina shirye-shirye. Akwai wani gidan talabijin da ake ce ma Dabo, daga nan ya dawo daga nan ya dawo ya zama Zamani.
Dabo na sani,
Duka da mu aka yi. Ina Kano ma na dawo Abuja, Na ci gaba da aiki. Na bar ma zamanin, na koma wani gidan talabijin iMedia na harkan Islam. To daga bisani kuma sai na koma, akwai wani ƙwararren ɗan jarida, kusan uba ne ga kowane ɗan jarida a Kano, a Malam Umar Sa'idu Tudun Wada.
Tudun Wada, ya bar Murya Amurka kenan, mu ko muka je.
Allah sarki, Amin, amin.
Na san shi sosai, Allah ya ji kanshi da rahama.
To saboda haka ina nan Abuja muka yi magana da shi. A lokacin ya so na je Dandal Kura a Borno. To amma ya ce saboda ban iya Kanuri ba, na bari idan Allah ya sa akwai shirye-shiryen da suke a Kano zan ji kira. Haka aka yi a shekarar 2017. Wannan labarin kaga tun daga 13 har 17.
17.
17 na kira, na sami kira na tafi Kano, akwai wani gidan rediyo a Guarantee Radio. To daga nan aka bani mai tace labarai, news editor.
Kenan na labarai.
To na ci gaba dai da aiki a shekarar 2018. Ƙarshen ta sai babban gidan talabijin, kusan ɗaya daga cikin manyan gidan talabijin ko gidajen talabijin a Najeriya, Channels, sai suka kira ni.
Channels,
To shine suka tura ni Sokoto da Zamfara.
Ka wakilce su.
Yauwa, to ƙarshe ma dai na dawo Zamfaran na yi aiki har shekarar 2000 kusan da 20. Sai na dawo wani gidan talabijin a Ghana, suka bani shugabansu na Najeriya, ana ce masa Hijira.
Hijira TV.
Eh, to.
Ka yi Channels kenan, ka san Abubakar S Abubakar?
Na san Abubakar S Abubakar.
To dan wana ne, wana ne.
Ah.
Eh, muna da alaƙa sosai ta
Ai kusan wato interview ɗin da aka mana a nan Abuja, Abu Zafi, lokacin yana nan yana kula da Hausa, ban sani ba ko har yanzu yana nan ma dai.
Yana Kano yake kula da Kano, a Kano yake.
Yawwa, hakika lokacin da aka gama ginin Kano, lallai na ji labarin ya koma.
yana Kano.
Eh, to saboda haka kusan mu a matsayin mu kusan na 'yan uwansa, ya karɓe mu hannu biyu, shawarwari Gashi gashi yanda za ku
Ai teacher ne. Muna yara shi ta koya mana turanci.
Allah sarki. Saboda haka gaskiya lallai na riga na san shi.
Masha Allah. Na ga kaka rubuta kaman column haka, ko kana rubuta a jaridu ne? Saboda abin da sa nake fito da abin da kai din, saboda ya bamu damar shimfiɗa abin da muke son mu.
Eh, hakika ina rubuce-rubuce daidai gwargwado. Duk da cewa nakan zaɓi abin da zan ce.
Kana rubuta kaman column ne?
Yawwa, ina rubuta column. Ko da yake ba wai irin babban columnist bane ni wanda zaka ga manya-manyan jaridu suke bugawa.
Na gane, amma dai at least
Ina ma da nawa ni ma kamar platform ɗin wanda na online.
Okay, da kake Eh, zaka Ah, to shikenan, Columnist ne kawai.
To ina rubutu na wallafa a nan. Sannan kuma ina ba wa 'yan uwa haka, ka san wani zaka yi rubutu shi ma zai taimaka ya sa maka.
Public commentary fa da kake dan public commentary aka kaka yin commenting.
Yawwa, akwai lallai kamar yadda na kasance ko yanzu nake tare da ku a nan, akwai ko gidajen rediyo ko kuma gidajen talabijin sukan kira ni akan wata matsala cewa kaza kaza na faruwa, ko kuma mun yi nazari akan kaza, muna so ka zo do Allah a shirinmu na kaza domin mu tattauna.
A tattauna. Me alaƙar ka da Nigerian Institute of Public Relations? Na ga kaman kana digiri na uku a abin da ya shafi public relations ko?
To, abin da ya sa nake da ko kuma na ƙarfafa niyyata har ta kai na shiga wannan cibiya shine baya ga aikin jarida da nake yi. Na lura wani lokacin akwai mutane, musamman daga cikin shugabanni, da suke yawan nema na haka ko na zo na zame musu mai magana da yawunsu da sauransu, wanda idan mutum baya da kusan kamar za a kai wani bigire da idan mutum baya da rajista da irin wannan cibiyoyi ɗin, za su yi uwa su yi makarbiya wajen wato ko hanawa ko kuma dai a ringa sukar mutum.
Ba za su
An sha samun irin waɗannan, za ka ga waɗansu daga cikin masu maganganu da yawun gwamnatoci ko shugabanni, idan ba su da shaida ta PR, ma'ana NIPR, to kusan sai a ringa abin nan To kuma dai ita kanta ba wai wannan shine babban dalili ba.
Ta yan surutai.
Shiga cibiyar NIPR ita a matsayinta na cibiyar ƙwararru akan harkar hulɗa da jama'a, sukan shirya taruka ko wato meeting meeting ko seminar da sauransu waɗanda ake ƙara wa juna sani.
Sani yana da
So to wannan zai sa mutum wato ya ringa faɗaɗa wato saninsa, iliminsa akan yaya ake hulɗa da jama'a. Kuma mutum ko da ba zai yi magana da yawun kowa ba, ƙwarewa wajen yin hulɗa da kowa da kowa shi ma wani abu ne mai muhimmanci ai. Don haka idan misali yanzu na zama ni ina Samun irin waɗannan damarmaki na magana da wasu, don na taɓa yi a baya, akwai wani ɗan majalisa a Zamfara da duk abin da ya shafi Kano, kusan in aka kira shi ko wasu 'yan jarida ne, sai ce ni za a tambaya da sauransu. To ba mamaki irin waɗannan damarmakin za su zo nan gaba wanda suka fi waɗancan.
Sai an yi tanadin su ba.
So idan ana so a bayar ɗin, wataƙila akwai wani shi ma da yake buƙata. To za a iya duba a ga to shi wannan me yake da shi?
Wa ya fi advantage?
Yawa.
Dama.
To shi wannan ai baya ga wato practical experience, wato sanin kwarewa ta aikace, yana ma da takarda Yawa, to to shi shi kuma wannan baya da shi.
akan kaza. Wannan zai iya ba mutum ƙarin
To irin waɗannan sai na ga to wani lokacin zai iya ma faruwa ka ga kusan kowa ma ya shiga cibiyar NIPR, amma za ka ga kuma kila baya da digiri ko wani kwali na abin da ya shafi fannin.
Oh, haka. Da ya shafi wannan.
To shi sa da na gama masters ɗina sai na ga to bari na ƙetara ma na yi ilimin PhD a wurin. Amma wannan duka baya ga waɗancan dalilan, akwai kuma ƙarfafa gwiwa, shine influence ko?
Influence, yeah.
Na babban controller general na hukumar custom ta ƙasa, Dr. Bashir Adewale Adeniyi, MFR, wanda shi fellow ne, FNIPR ne a ita wannan cibiya ɗin. Shi ya sa gaskiya na ga ni ma gara na bi irin sahunsu.
Ya kamata. To kaga to wasu za su ce to ga kan an ganka za a ce matashi ne da ƙarancin shekaru. Menene muhimmancin matasa da farko ma su fahimci alaƙar irin wannan public relation ɗin da ake magana da farko?
Wato tun daga farkon ita kanta gundarin kalma ɗin, hulɗa da jama'a, wato ba wai magana ce wasu da yawa aka ce PR sai su ɗauka kamar magana ake, dan akwai wanda suke ganin amma aikin PR ma kawai aikin yaɗa ƙarya ne. To amma ba haka ba ne. Aikin PR shine domin mutum ya zama yana wato haskawa mutane abin da yake na gaskiya na hakika. Da kuma idan mutum aiki yake da watakila wata hukuma ko kuma wata ma'aikata wanda musamman take hulɗa da jama'a, to dole akwai abin da ake ce ma reputation.
Da kima.
Yawa, kima. To yanda ake managing ɗinta, ake wato ƙoƙarin killace ta.
Ta abu. Ita wannan martabar.
Ita wannan martabar. Tunda in dai kana harka da jama'a, to babu shakka duk nagartarka, akwai wanda shi wannan abin da yake nagartar ba shi yake kallo ba.
Ba shi ke kallo ba.
Shi watakila ma nagartar yake kallo a matsayin wani aibu.
A matsayin matsala.
To saboda haka amfanin wanda za a ba wa dama ta haska wa al'umma irin asalin kalar kimar wannan hukuma shine irin amfanin wato masu aiki a wannan ɓangare na PR ɗin. Fitar da gaskiya, tsage ta, da kuma wani lokacin ko da akwai abin da yake na laifi ne, wato hukuma watakila za ta iya yin wani laifi, to maimakon al'umma su hasala su zo watakila ma su yi abin da ba shi kenan ba, to su irin waɗannan mutanen su za su fito su yi magana ta daɗin rai, Yawa, ta hankali, su gamsar da su akan cewa gashi gashi, in haƙuri za a ba su, a ba su haƙuri, idan alƙawari za a musu na gyara a yi, idan faɗa musu za a yi cewa wannan mataki da muka ɗauka wato abu ne wanda ya zama wajibi, kuma su gamsu cewa ba wata hanya da za a bi.
Ba shi kenan ba. Ta hankali. A musu alƙawari.
Kamar misali idan muka ɗauki abin da ya faru lokacin da shugaban ƙasa mai ci na yanzu, Bola Ahmed Tinubu, ya zo a inda aka rantsar da shi, ya ce ya cire tallafin mai.
Da shi Tallafi take.
Yawwa. To abu ne wanda ya tunzura al'ummar Najeriya, kuma har yanzu ba a daina kuka da wannan abu ba.
Suna jin zafin wannan abu.
Babu mamaki da cewa ministan harkokin yaɗa labarai na ƙasa shi ma fellow ne, amma dai watakila tunda daga baya su ma aka zo aka naɗa su ai.
Aka naɗa su, eh.
Amma watakila na san dai suna ƙoƙari, yana buƙatar dai a ci gaba.
A ba da shawara. Ya kamata kila inda irin ku ko masu wannan harkar public relation din za a ce a kila a ka yi a rantsar da kai a gama, daga baya kila he ka sanar.
Yawa. Kuma su kansu masu Masu harkan PR ɗin nan ba wai a wani ɓangaren ma masu ba da shawara ne.
Ba take take.
Domin su suke hulɗa da jama'a, su suke faɗan labaran ma'aikatu, don haka su ne za su baiwa ubangidansu shawara cewa kaza kaza in aka yi fa zai iya sa kimar mu ta zube.
tafi. Ta zube.
Saboda haka muna ganin ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Su ne madubi na inda suke yi wa aiki.
Wannan Haka.
Na gode sosai da wa'annan doguwar shimfiɗar, saboda mutane su gane ma abinda muke son mu yana da alaƙa da hulɗa da mutane ɗin ne yanzu haka. Zaɓen 2027 yana zuwa, sannan kuma akwai social media. Yaya kake kallon kafafen sada zumunta kan maganar zaɓen 2027, inda kowa da irin hayaniyar da yake a cikinta? Da farko, wacce shimfiɗa za ka yi?
To gaskiya kafafen sada zumunta na zamani dukkaninsu, mu ɗauki manya daga ciki da musamman shugabanni ke amfani da shi fiye da kusan kowanne, irin su Twitter wanda ake ce ma X yanzu, da Facebook da kusan ita ce take biyo bayanta A dai harkar rubuce-rubuce.
Baya.
Abin da ya shafi bidiyoyi kuma irin su TikTok da sauransu. To dukkaninsu suna da amfani kuma suna da tasiri, kuma yanzu suna daga cikin hanyoyi na kusan za a iya cewa rayuwa.
Rayuwa, eh.
Tunda mutum idan labari yake nema yanzu, mu kaddara rediyo, wani kila sai ya kai shekara nawa bai ji rediyo ba.
Bai ji ba.
Sai dai watakila in mota ya shiga, ko motar ma watakila ta wani.
Ƙwarai kuwa. Ta koma waya.
Yawwa, don haka kuma inda ake jin labaran yanzu ba rediyo ce a waya ba. Da ne ma 'yan ƙananan wayoyi za ka ga akwai rediyo. To yanzu irin waɗannan wayoyin da ake daddangwalawa, Rediyon ma ba a kamawa.
FM haka sai apps.
Don haka sai dai a shiga app a gani waɗanda
Ko BBC za ka gani, sai dai ka shiga app ɗinsu a waya.
Wannan kuma shi yasa hatta su kansu ire-iren ku a kafafen sada ko yaɗa labarai duka kusan ana yin waccan hanyar da aka saba, amma kuma dole ta sa Allah allaru da Bangare na digital din, musamman a
akan ta digital. Saboda ai rediyon da tibin baya ɗin na da ɗin, kowa ya sani akwai lokacin da zai zo za su kauce, sai dai su koma nan internet.
To don haka wannan ya nuna muhimmancin wato ita social media kenan, tunda har idan waɗanda ake ɗaukansu a matsayin masu gaskiya, duk abin da aka ce yanzu an ji na labari, sai ka ji an ce ka ji a rediyo.
Ka ji a rediyo.
Ko kuma a
Ka gani a yanzu ai an fita ka ji ma an ce an kan gani a shafin kaza, ka gani a shafin kaza, sai a faɗi manyan gidajen jaridun da suke da daraja.
Yawwa. To don haka kaga wannan, tun da irin waɗannan gidajen da suke da daraja ɗin suka karɓa cewa wannan waje ne da za ya kamata mu ma mu koma, ko kuma mu haɗa da hanyoyin da muke ko kuma muka saba. To wannan ya nuna cewa wannan yawa yana da muhimmanci, kuma wato wuri ne da ya kamata a ringa hulɗa da jama'a, ana faɗa musu gaskiyar abin da ya kamata.
Tana da
Don haka kafafen sada zumunta na zamani gaskiya in muka yi la'akari da zaɓen da yake zuwa na 2027 a nan Najeriya, kafafen sada zumunta suna da tasiri matuƙa.
Sosai.
Domin duk da ana ta fitar da alƙaluma cewar akwai ɗumbin jama'a miliyoyi waɗanda ba su amfani da kafafen sada zumunta na zamani, ko wataƙila sabida a ƙarfinsu bai kai su riƙe wayoyin ba ne, ko ba sa iya siyan data ne da sauransu, ko saboda suna ma ƙauye, ko yauwa akwai masu shekaru na tsufa, akwai wanda masu ba ma tsofaffin ba ne amma Yauwa ba su da ra'ayi.
Bai kai ba data. Ko kuma tsufa. Bai ma san me ke tafiya ba. Ba su ra'ayi ƙwarai, akwai su.
Yauwa. Don haka a irin wannan tasirin su za a iya ɗauke su a ciki. To amma duk da haka, tunda an tabbatar da cewa a nan Najeriya ne, tunda maganar da muke yi, a adadin a cikin dukkanin al'ummar da suke zaune ƙasar nan ko kuma 'yan asalin ƙasar nan, wato adadin matasa masu ƙarancin shekaru yanzu ya fi yawa.
Ya fi yawa gaskiya.
Don haka kuma idan muka yi la'akari da irin wannan adadi, za mu ga cewar magana ta gaskiya, wato idan kason da matasa suke ɗauka a Najeriya ya kai 70 a misali. To masu amfani da social media
Gashi nan an ce ya wuce matasan da ake da su ya wuce kaso 60 ne zuwa 70 a cikin 100.
To don haka idan muka duba, ba ni da wani alƙalami takamaimai wanda zai ke nuna wato adadin waɗanda suke amfani da social media a ƙasar nan.
Na Najeriya.
Amma dai babu shakka a cikin wannan 70 ɗin na matasa, shi ma kasan masu amfani da social media gaskiya na tabbata yana da yawa. Don haka wato lallai wannan ya tabbatar da cewa tasirin social media ga matasa shi ma zai ɗauki wani kaso mai yawa, tunda kullum ana fitar da wannan yana faɗin ra'ayinsa, wannan yana faɗin ra'ayinsa, amma tare da haka kuma akwai waɗanda za ka ga su ba su da ra'ayin kowane ɓangare.
Kaso, Gashi na samo maka to yan tsakanin shekaru 18 zuwa 35, kasan da suke amfani da social media su ne kaso 65 cikin 100 ɗin nan, to su ne 'yan ƙasa da shekara 35.
Kaso 65 kenan.
Eh, a cikin wancan
A cikin population gaba ɗaya. A cikin kaga and up to 70% ma suka ce individuals, amma mafi yawancin wanda suke amfani da social media a Najeriya matasa ne, kaso 65 cikin 100, kuma daga cikin matasan kenan.
Kuma ƙasa da shekara 35.
Sannan kuma 'yan ƙasa da shekara 35, daga 18 zuwa 35, 35.
To kaga idan muka duba, tunda dama shi tasiri na zaɓe, wanda shi ne abin da muke tattaunawa a kai, ai dama shekarun fara ko shekarun da mutum zai kai ya fara dangwalawa shine daga shekara 18. To in dai har alƙalamin da aka bayyana cewar masu amfani da wato kafafen sada zumunta na zamani ɗin nan a cikin wato kashi 70 ko 65 zuwa 70 da ake da shi, shi ya kai, ko kuma a cikin 100 ne?
Ɗari, daga cikin 100 ba 65 zuwa 'yan ƙasa da
muke da 65. A cikin kuma kashi 65 ɗin, 'yan shekara ƙasa da 35 suke amfani da shi.
35 kuma sun fidda har da kintacen yawan lamban ma ga waɗanda kila ba su gane lissafin a ce kaso kaso ne ba. Akalla active wanda ake kullum suna kan social media sun kai mutum miliyan 47 a Najeriya, kuma duk matasa.
Wanda To kaga duk zaɓen da ake yi a Najeriya, ai ba a taɓa tara wato yawan ƙuri'a miliyan 40 ba.
Guda ɗaya gaba ɗaya nawa ne?
Baya wuce irin ko sha wani abu, wanda mafi yawa, musamman ma wanda muka gani shine a shekarar 2015, wanda marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu kusan ƙuri'a miliyan 15. Ina kamar sha biyar.
Ita ce, haka ne.
Na biyu ne 19 ko shine ya samu kaman ko 11 ne da wani abu.
Tara, 19
To wannan yana nufin cewar in dai har wato masu amfani da ita wannan kafafen sada zumunta ɗin matasa, wato adadin su ya kai wannan lamba.
Lamba.
Sannan kuma shekarunsu gashi daga 18 ne zuwa 35. Kuma su ne dai waɗanda suke yin wannan zaɓen.
Su ne.
To lallai akwai tasirin da kafafen sada zumunta na zamani za su yi.
Za su yi a kai. Abin da nake son mu gano ɗin ko kuma mu magana a kai kafin mu shiga wata gabar shine, banda wayannan mutane, to akwai matasa zaka ga su ma a ƙauyaku. To kenan kaga wannan ƙididdigar da lissafi bisa kuma maganar da kake, hatta ƙauyakun akwai wayannan matasan suna kan social media kenan.
Abu ne lallai wanda muka sani, saboda a lokuta da dama a kafafen sada zumunta ɗin ai muna gani.
Ko daga rubutun mutum zaka gane wannan a wani ƙauyen can kila yake abin sa bai iya ba ma.
Hakika. Za ka ga wasu kuma daga rubutun ko kuma daga ma bidiyoyin da yake yaɗawa irin wato wurare yawa, to za ka gani kullum, kusan kullum a ƙauye yake.
Bidiyoyin da yake, Kaga irin environment ɗinsa, yanayin inda yake.
Akwai content da yawa, wato abubuwa da ake ta wallafawa yanzu da suke tabbatar da cewa mutum mazaunin ƙauye ne da sauransu.
Suna amfani da shi.
Kuma su kansu sun riga sun gane, ai muna gani, ko kuma wajen musamman ko bayyana wasu koke-kokensu a wani abu ne kila da ba a yi musu a gwamnatance da sauransu, ko kuma wani yana cikin wani hali, duka ana iya faɗa.
Ya faɗa. Muna ta gani.
To don haka su kansu sun riga sun san amfanin wannan social media ɗin. Kenan idan an zo maganar zaɓe ma, tunda wani abu da ya shafi dimokuraɗiyya za a iya nema masu ta social media, to abin da ya shafi zaɓe ma, wanda shi ke bayar da damar shan roman dimokuraɗiyyar, shi ma za su mai da hankali su gane cewa wannan abu yana da amfani.
Idan muka kalli ƙasashen da suka ci gaba misali, ban san wani misali zaka bamu ba, zaka ga cewa kamar a Amurka misali, da cin zaɓen farko na Trump misali, aka yi ta surutun cewa social media pa, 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 so mutanen gari sai suke kallon cewa ai Trump sai ya faɗi zaɓe saboda popular wani public opinion poll da aka yi, ƙididdiga ta nuna yana da mutane kaza, wannan bai da mutane kaza. A ƙarshe sai Trump ya ci zaɓen farko. Sannan kuma da aka duba sai aka ga mafi yawanci daga ƙauyaku, waɗanda conservatives nan na ƙauyaku, duk su suka zaɓe shi, ba ruwansu da social media. Haka da aka dawo na biyu ne ma za a tunanin cewa social media ta taka rawa fiye da zaɓen shi na baya. A Najeriya irin wannan kana ga zai iya tasowa a ce ga mu social media, ga presence ɗin matasan, ga komai a social media, za su iya zuwa su yi zaɓe, amma kila a ƙarshe ba su da kila makatar zaɓen, sai kila mutanen ƙauyen da ba sa social media zama su ne za su yi zaɓen. Kana ga zai iya yiwuwa haka a Najeriya ne?
Gaskiya ba zan ce zai wato faru ba. Saboda ko mu a nan Najeriya din, kamar misalin da ka bayar na ƙasar Amurka, zaɓen shugaba Trump na farko, wanda aka ga sabanin abin da ake tsammani. A nan Najeriya ma kusan ga waɗansu ɗaiɗaikun masu neman kujerun mulki ai an sha gani.
Za ka ga an kwatanta, an sa hoton wane da wane, sai a ce to wanda yake wane ko wane, ko kuma a sa wa ɗaya harafin A, a sa wa harafin ba. To wanda yake goyon bayan wane idan ko ya rubuta A. Za ka ga wani wataƙila wanda yake da shura a wani yanki ya cinye Ya cinye zaɓen.
yanki ya cinye zaɓe.
To wannan wani lokacin zai iya tsorata wasu su ga a to gaskiya ko an zo zaɓen gaske ma su ne wannan wanda ya cin a social media shine zai ci. Amma kuma lallai an sha gani saɓanin irin wannan a Najeriya a irin wannan.
Saɓanin tunanin.
Saboda haka tasirin zaɓe a kafafen sada zumunta magana ce ta za a iya cewa ko mafarki ko kuma abin da a turanci ake cewa mirage.
Mirage, wani kawalwalniya haka.
Irin kamar hasken Yawa, don haka ba abin da ake tsammani ne ba shine lallai ke faruwa ba.
ba lallai ya faru haka ba. Ai, idan muka kalli social media, tana ɗaya daga cikin abin da ake samun labarai masu kyau a ciki, sannan kuma amma abin da ya fi yawa shine labaran da suke na ƙarya da bogi. Akwai wanda gaba ɗaya ka san wani ma bai faru ba, wani an masa kwaskwarima ne, wani ya sha gishiri, no? To duk irin wannan, shin menene hatsarin da ke tattare da irin wannan labaran social media? Tunda kowa zai rubuta abin da ya ga dama. Har ka dinga tunanin to wannan gaskiya ne ko ƙarya ne ma, kai ta doubting kai kanka. Wani lokaci mai ilimin ma in aka ga wani labarin za ka ga yayi kama da gaskiya, amma sai an yi da gaskiya tantance shi.
To gaskiya babban haɗarinsa shine na farko yarda da duk abin da mutum ya gani. Kuma Yawa, babban haɗarin kenan.
Hatsarin kenan. Na farko.
Domin shine dalilin da duk abin da aka haɗa rashin sani a cikinsa ko kuma bincikawa. Domin shi ne dalilin da yasa ko a addina aka ce idan aka zo muku da bayani ko wani labari, to ku bincika, ku bincika ku gano gaskiyar lamarin abin da aka bayyana muku, yawa.
Labari. Kafin ku kwasa.
To don haka kenan duk abin da mutum duk wato kowa ya kamata idan zai amfani da kafar sada zumunta ta zamani ya shiga da wato ilimi, ya shiga da shiri da sani cewa duk abin da ya gani ba take ya kamata ya amince da shi ba, musamman in abu ne wanda zai adar. To duk abin da mutum ya gani kafin ya adar, ya tabbatar ya gamsu, ya nemi wato masaniya.
Masaniya, ya yadda da abin shi kanshi.
Shi sa akwai waɗanda za ka ga in su ga labari wani ya rubuta, to kafin su yaɗa to sai su ce ina PAP take, sai su je ko a bari mu gani Mabuɗi sun sa Yawa, ko sun yi magana a kai.
Ina ko sun yi magana.
To in suka je suka duba nan, suka duba nan, babu, to shikenan kawai dai sun bar wannan bayanin isu isu.
Cin kanzon kurege, bari mu bar shi a nan, ni na kaɗai na kwasa. Ban mun gaba.
Wannan yawa, to shine ko babban haɗarin shine musamman mutum shi ma ya abin nan, domin ita dama social media saɓanin kafafe irin naku wanda ba yanda za a yi yanzu a matsayinka na ƙwararre ka zo ka kira wani ko da almajirin anguwa ne.
Kwarai kuwa.
Almajirai suna da daraja fa.
Suna da daraja. Eh, na gane abin da ke nufi, wanda dai za a ga shine bai damu da harkar da ake yi din ba.
Ka zo ka tattauna da shi haka kurun, ka zauna ka ɓata lokacinka ka tattauna da shi akan abin da ka san ba gaskiya ba ne. Kafafen sada zumunta, kafafen yaɗa labarai masu kima irin ku ba za su yi haka ba.
Ba zai yi ba. Ba za mu yi haka ba. Za ka ɓata komai.
To don haka waɗanda usually Mafi yawancin lokuta waɗanda dama za ka ga suna yaɗa labaran ƙarya, to waɗansu ɗaiɗaiku ne. Ta yiwu wani za ka ga ma ba biyansa ake ba, wani kuma akwai wanda biyansa ma ake yi.
Yan baka.
Yawwa, wanda an yi ne domin a yi farfaganda.
A dama lissafi.
Yawwa, a dama lissafi, ko a Yau ko a tunzura mutane da sauransu, domin wani lokutan ko waɗansu lokutan yin wannan shine zai kawar da tunanin waɗansu, wannan kuma kaucewar da suka yi sai wani ya masa amfani.
Tunzura mutane.
To saboda haka in dai ba irin waɗannan abubuwan ba, babu shakka yana da tasiri ƙwarai, kuma yana da haɗari matuƙa.
To ya za su yi, Malam Bashir, ya za su yi su bambance ko mu bambance? Wannan kamar yadda ka ce wani zai je duba wata social media ne, akwai wata hanyar da zan iya mutum a gari kawai in ya ga irin wannan labarin ya gane cewa kai, anya wannan ba tunzura na za a yi ba, ko wannan anya ba ziga ba ne kawai da tada hankali?
Ɗaya daga ciki shine na farko, dole mutum ya ringa yi duk abin da zai karanta. Shine dalilin da yasa ya fara kokwanto cewa anya anya, to saboda ya karanta abin ne.
Da ƙwaƙwalwarsa, yawa, da zuciyarsa, ya fara kuma wato judging.
Daga ɗanɗanon shi. Ya yanke ba da hukunci.
Mutum sai yawa, in ya karanta abu sai ya nazari. Lokacin mutum yana karanta abu ne da hankalinsa. To yayin da mutum ya kasance duk abin da ya karanta ba karatu kansa a tsaye yake yi ba, yana baza tunaninsa, to babu shakka ba zai iya. Wannan shine ɗaya daga cikin hanyoyi na farko da mutum zai iya wato kaucewa irin wannan tarko na a tunzura shi da sauransu. Sa'annan abu na biyu shine bayan idan ko da a kafafen ko kuma a kafafe ne ko channels shafuka na gidajen jaridu, idan ya ga labari, tunda wani lokacin akan samu matsala, ka ga wani gidan yada labaran ya rubuta abu kila ko ba da sani ba,
Ko kuma neman kawai ya ja hankali.
yawa dai tunda wani lokacin dama ana yin hakan ma, to sai ya ƙara duba wani wurin. Dan ya duba wani wurin, sai ya tantance.
Tantance.
Idan wani lokacin zaka ga ma ka ga labari irin na tunzirin, sai ka ga ƙila sai za ka iya bincika ma ka gani, ok, to ai an ce dama gidan jarida kaza kamar suna da alaƙa da jam'iyya kaza.
Saboda sai ka fara tunanin haɗa ɗaya biyu.
Yawwa, to idan ka ga irin wannan kuma dama abin tunzirin an yi shi domin a ga laifin ko baikin wani ɓangare da watakila dama ba ana zargin ba sa ga maciji da inda ka ga labarin, to shi ma wannan zai sa mutum ya koma cikin hayyacinsa, ya gane cewa akwai alamun cewa wannan labarin na tunziri ne. To abu na uku shine mutum zai iya tambaya. Zan iya ganin labari na tunziri, idan na san ka sai na ɗauki waya na kira ka.
Musamman a wani ɗan jarida ne.
Wane, yanzu nake ganin kaza kaza, kai rabu da wannan zancen kaza kaza, labarin kanzon kurege ne.
Kila ma da abin ya faru akan shi ne.
Yawwa. To duka irin waɗannan abubuwan duka suna da abin nan, hanyoyi ne da ake gane labari wanda suke
Na gaskiya ko Ko na gaskiya ko na gaskiya.
ba na gaskiya ba.
Akwai wani abu ɗaya da musamman a siyasar nan ta ɗan tsakani daga 2015 zuwa yanzu, mafi yawancin 'yan siyasa, musamman a wannan gwamnoni ɗin nan da aka yi da tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni na yanzu da suke, yawancinsu suna da mataimaka a ɓangaren da ya shafi social media. Akwai gwamnan da zai sa maka mutum 100, wani yana da 300 ma da wani abu. Abin da suke shine kawai su kaman sojojin bakansa ne na social media, wanda duk kuma an kira su zaka ji ana cewa SA ne wane wane, SA ne ya raɗa su duka, special assistant ɗinsa ne akan social media. Meye alfanu ko illar wannan abin da gwamnati suke yi, wanda zai zama cewa ba wai in particular gwamna ba, ko da waye dan siyasa ya ce bari ya ɗan ɗebi tawaga ta social media kawai ta shigan masa komai a social media, shi yana nan yana kallon su, kila har albashi yake ba su?
Eh, to alfanu su yake yi ma amfani. Su waɗanda suka ɗauke su. Sai kuma waɗanda aka ɗauka ɗin yana musu amfani, saboda wannan hanya ce da na farko yake ba su damar ƙara kusantar shugabanninsu. Na biyu kuma hanya ce ta cin abincinsu. To amma wato in ban da haka, in dai magana ce ta alfanu, tunda shi dama mutumin da aka zaɓa, zaɓarsa aka yi don yi wa mutane aiki.
Aiki.
Aiki kuma ganinsa ake yi. So duk aikin da ake yin sa mutane suna gani.
Ba ɓoye shi aka yi ba.
Yawa. To in dai ba mutumin da yake ƙauye ba, wanda shi ma ai dama yana buƙatar aikin.
Aikin,
Saboda haka in aka yi wa na birni za su gani, to ba su buƙatar wani ya faɗa musu. Idan kuma na ƙauye aka yi wa su ma za su gani.
Za su gani.
Wani kuma zai ma shigo ya ga da idonsa ya koma ba da labari.
Gani ya koyi ji.
To duka waɗannan abubuwan dai ana yi ne ba wai maƙasudi na gaske da yasa ake ɗaukan irin waɗannan ma'aikatan domin su tallata aiki ne wanda yake dama an gan shi. Na farko mun san cewa ana yi wani lokutan domin a biya waɗansu irin ƙoƙarin da suka yi lokacin neman zaɓe. Na biyu, a killace wani adadi na wasu al'umma domin barinsu zai iya sawa a rasa su, ko kuma in wani zaɓen ya ƙara dawowa su zaɓi wani da sauransu, an yi asarar su kenan.
Wani.
Amma muka koma magana ta wato alfanu, shine in ka duba za ka ga cewar su mutanen gari, muddin aka yi musu abin da suke buƙata, to babu shakka gaskiya ba wani abu suke buƙata ba kuma wai a zo a ce musu gashi gashi.
Sai an musu bayani.
Eh, yana kuma da nasa illar, domin kamar yadda na so yin bayani a baya, shine akwai Wani ɓoyayyen kawai dai shiri wanda wani lokacin ana ɗaukar irin waɗannan sojin bakan ne domin ko ta kwana. Idan aka zagi wani ko kuma a'a aka yi wani abin laifi, To sai su fito su yi ca, sai a ce to maza maza, wani ne ma kila shugaban su zai rubuta ya ce to ga abin da muke ga gashi na an tura, kowa ya sharing, kowa ya je ya yada, iya abin da muke so ku ce kenan.
Rubutu akan wani. Shikenan.
A'a, ko kuma kawai a ba su hint, a ba su wani haske cewa ku je kawai dai ga abin da aka ce ma wane ubangidanmu, ko ku je yanzu ku yi musu.
Haske.
Duka ana irin waɗannan. To an fi yin amfani da irin waɗannan matasa sau tari wajen wato bayar da kariya ne. Muka duba abubuwa da yawa da suke faruwa, Ba yaɗa ayyukan ma ba a cika yi ba.
Kariya ce. Ba cika yi ba yanzu.
Don ko yaɗa aikin ma wani lokacin sai an ce ai gwamna wane baya aiki.
Baya aiki.
To sai a zo sai ka gani kwanan nan wani Wani shugaba ya ce ma wani tsohon shugaba cewa ya faɗi abin da ya yi lokacin da yake mulki.
Sai a ta fama. Mulki ya na ga wannan.
Saboda haka sai ya fito yake cewa wannan mutumin da ya yi mishi wannan tambihi baya da da'a.
Ba da da'a, al'adar mu ba a haka.
Yawa.
Ba zai ya girme shi wani ne wani ya.
To Yawa. To wannan sai ya sa wasu daga cikin masu yi masa hidima, musamman a kafafen sada zumunta, suka fara rubuce-rubuce akan ga na farko ya yi kaza a gari kaza, ya yi kaza a wuri kaza, ya yi
Da aka ce a shekara 8 mutum nawa ne, tunda ai yana duk duniya kowa ya gani maganan hira ce da aka yi, aka yi ma in fa ma gidan rediyon, ko in ce gidan kamfanin jaridar Amurka ke magana, GTA, na so Aliyu Harande ya hira da shi cewa mataimakin shugaban kasa ya ce a shekara 8 da yana mulki wani abu ne guda takwas yayi. A bisa tambayar da aka mashi kenan, sai yake cewa wace ansa zai bayar, sai yake cewa ba zai bada ansa ba saboda ba sa'an shi ba ne kuma ba shi da da'a, ya zai kaza. So shine magana da shine doron magana ga wanda bai sani ba.
Eh, hakika. To in ka duba za ka gani, to bayan wannan abin da ya faru sai masu yawa sai suka fito suna fitar da bayanan akwai kaza da aka yi, akwai kaza da aka yi.
sojojin baka.
To mafi akasarin mutanen da ake ɗauka
To sun ari bakin shi mai girma a cikin su ci masa kenan.
yau Wani lokacin kuma ko da ba ma ara suka yi ba, wani shi da yake magana da yawun shi saboda aikinsa ne, an taɓa uban gidan shi, zai iya cewa to yaranmu da suke mana kaza da kaza, Ku yi kaza.
ku yi kaza. A irin wannan.
To ana yin haka. So tari matasa da ake ɗauka domin su yi wannan harkar social media ɗin, ana ɗaukan su ne kawai domin su taya uban gidansu yaƙi.
Sai bai rabari. Eh, to tunda mun yi magana akan social media, bari mu je ɓangaren maganan ɗan ta'addancin da ke faruwa a musamman yankin arewa nan da muke ciki. Akwai maganar 'yan fashin daji, irin bandits nan da suke cikin daji. Za a ga suna da social media pages. Suna fitowa su yi TikTok ɗinsu, su yi Instagram ɗinsu, su yi Facebook ɗinsu, su yi maganganunsu, har wani lokaci activities ko ayyukan da suka aiwatar ma sai su nuna kowa ya gani, su yi barazanar su yadda suke so. Da wuya ka ji an ce ga wani nan an riƙo shi saboda wannan abin ne. Amma idan yanzu na zo na shiga Facebook ɗina na an taya wa shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko sanata ta maguzawa, yanzu nan za a riƙo ni. Me ke faruwa a irin wannan? Su wa'ancan ba za su gani a akwai wani bambanci ne tsakanin account ɗin mutanen gari da account ɗin da ke cikin daji na 'yan ta'adda ne? Menene yake faruwa a game da social media akan wannan?
Duk da cewa wannan abu ne da ya shafi harka ta tsaro, kuma ko da yaushe su masana harkar tsaro da kuma masu bayar da tsaro ɗin, da'awarsu ita ce ai su suka sani, wata da'ira ce da ba a yarda wani ya shiga ba. Amma Yawwa, amma wannan ba dalili ba ne, domin shi ilimi ba yanda za a yi, ilimi haske ne, kuma haske ba a tare shi.
yana ɓoye. Haske ne.
Don haka mutum dole wato ko baya cikin da'irar aikin tsaro, sai ya samu wata ko wani bayani wanda yake da alaka da tsaro.
Tsaro.
Ta yi ko da bai san ko bai samu wani bayani ɓoyayye cewar za a kai hari ko a'a akwai alamun kaza zai faru ba, to zai iya fahimtar ai cewar wannan me yasa to masu bayar da tsaron duk lokacin da za su yi magana da al'ummar gari sai su ce ai kuma
Akwai alama.
Ya shafe ku.
Idan haka duk abin da kuka gani ku faɗa mana.
If you see something, say something.
Say something.
Ko Amurka haka suke faɗa mutane.
To ashe har a can.
Duka haka suke faɗa.
To kaga kenan.
Say something.
Kaga kenan.
A cikin bas in ka shiga jirgin ƙasa za ka rubuta.
To kaga. To idan masu tsaro za su ce maka in ka ga abu ka faɗa. To ya za a zo kuma wani lokacin in ka faɗa a ce Ba a yadda ba.
a ce ba yadda ba. Ko kuma ka ba za ka iya sa baki ba.
To kaga akwai wato cin karo da kuma ba na so na ce, ba zan faɗi kalmar ba. Amma dai kamar Yau an ci karo da juna kuma ba haka aka so ba.
an dai ci karo da juna.
Don haka magana ta 'yan ta'adda da suke amfani da kafafen sada zumunta, wannan abu ne wanda already al'ummar gari sun riga sun sani. Kuma babbar alamar tambaya ce da a koda yaushe ake yi ma jami'an tsaro, musamman a Najeriya, ganin yadda al'amarin tsaron nan ya ta'azzara, ya ta'azzara, abin ya har gani ma ake yi ya ma fi ƙarfin su kansu jami'an tsaron.
Eh, an gani ma ake yafi ƙarfin a ɗau matakin ma.
Yawwa. To don haka wannan da a ce ma akwai, ba na so na ce babu wato ƙarfin gwiwa daga ɓangaren su na magance matsalar. Amma dai ya kamata a ce irin wannan kiraye-kirayen ma da mutane suke cewa ai abin ya fi ƙarfin su, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa su nuna wa al'ummar Najeriya cewar bai fi ƙarfin su ba. Kuma musamman ai ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ma mutanen suke ko da yaushe jifansu da irin waɗannan maganganu shine abin da suke gani da idanunsu cewar wane rubutu kawai yayi. Kawai mu ɗauka misali lokacin ko zamanin mulkin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ai wani yaro Aminu a Dutse rubutu kawai yayi ya ce an ci kuɗin talakawa Ya sa hoton
an yi bulbul. kafin ka farga an mata shugaban ƙasa.
Kafin ka farga tun daga can an tattaro shi sai gashi a birnin tarayya Abuja. To banda wato irin kuma tasirin social media ɗin dai shi ya sa Yauwa, suka gani.
har suka gani ma.
Kuma maganar wato bibiya, bin diddigi daga kan social media har ɗakin mutum.
Kuma gudun da ake na cewa kila maganar daga ɗaka ta fito, social media ta sa ta yi tasiri, sannan kuma duk damejin da yaron yake so ya yi. Saboda waɗanda suka fi yadda da wannan maganar sun fi waɗanda ba su yadda da maganar.
Sun fi wanda ba su Idan ma kenan akwai waɗanda ba su yadda ba ma dama kusan kashi biyu ne.
So kaga shi ya ci nasara kenan. Biyu ne.
Akwai wanda bai yadda ba saboda yana tare da su.
Da su.
Akwai kuma wanda bai yadda ba saboda ko shi bai fahimta ba ne.
Bai fahimta ba ko bai da wata ko ya ce ban samu tawa hujjar ba.
Yawwa, eh. Duka akwai irin waɗannan, akwai 'yan tawili. To don haka idan har lallai jami'an tsaro, na taɓa zuwa wani wuri a ƙarshen gari, ƙarshen ƙasa, daga ƙasar nan ta Najeriya sai Nijar. A lokacin aka kai mu ɗakin wata na'ura, wallahi na rantse, daga wurin nan aka yi magana da wani ofishi a Abuja.
Daga wurin.
Yana ganinsa suna ganin su.
Connectivity ɗin.
Yawa, ba wani maganan kakkatsewa ko murya ta katse ko hoto ya ringa katse.
Komai daidai.
Komai daidai yake. Saboda haka maganar fa a ce maka ba a ganin kowa a ƙasar nan ba gaskiya ba.
Gaskiya ba gaskiya ba.
Duk abinda wannan dama talakawa sun sani ai. Shi yasa ake kama mutanen ai. Da mutum ya faɗi wata magana sai a ce freedom of speech. Ko da an karya freedom of speech. Sai a ce ai defamation of character. Shi kenan kafin ka ce me wallahi sun kama shi. To hatta to wanda yake ɗaki ma aka kama shi, ina ga wanda yake filin Allah.
Allah a daji.
Kuma fa tun maganar da ake faɗa wai daji daji, muƙaddara inda ake banditry nan Zamfara ne, Kebbi, Sokoto.
Sokoto.
Ba fa daji ba ne irin Amazon.
Mix ne da ƙauyaku da komai.
Bishiyin ba wai wannan yana jikin wannan wai duhuwa ce ba.
Duhu ne ba za ka iya kutsa ka shiga ba.
Ba duhuwa ba ce wallahi.
Yes.
Ƙasa ce kawai da 'yan da bishiyoyi ɗaiɗaiku sai 'yan duwatsu, kuma ba ko ina bane.
Sanda ina wani program na Ya Take Ne a BBC lokacin World Service Trust. Duk kowane wata zamu je jiha ɗaya mai program guda huɗu. So mun yi shige-shige duka arewacin Najeriya nan, ba jihar da bamu je ba a lokacin. Daga nan ne na ji na gane wannan magana taka da kai, saboda me duk dajijjikan na akwai dajika manya, amma kuma akwai da yawan su shigaggu, ana iya shiga su.
Ah, ƙwarai kuwa. To magana ta fi sabilillahi, kawai dai gaskiya guda ɗaya wanda ita ce mai nauyi Kuma ita ce wanda ba a so a ji.
Ba so.
Ita ce shiri ne ba a so a yi.
Ba so a yi. Daga ƙarshe, in za mu tattara wannan hira gaba ɗaya, wane darasi ya kamata mai kallon mu da sauraron mu ya ɗauka game da rawar da social media take takawa ɗin nan a maganar zaɓe, da kuma shi wanda kila tunda akwai kuma wanda su na gari ne suna son su yi amfani da social media su wajen miƙa abubuwa na gari wanda zai taimaka a yi zaɓe mai kyau? Wace rawa ya kamata masu aiki da social media da gaske na gari su taka wajen ganin cewa sun taimaka wajen daƙile masu amfani da social media a baibai?
To, abu na farko, akwai rashin gajiyawa.
Kar su gaji.
Kar su gaji. To, kar su gaji da me? Shine faɗan gaskiyar. Da kuma bincike akan abin da idan laifi ne suke so su ringa bayyana wa al'umma cewa ga abin da ake muku. Kuma wannan abin bai kamata ku yarda da shi ba. Kuma kar ku ji tsoro na duk wani kan me ake ce ma intimidation.
Barazana.
Barazana da wataƙila Yawa, da buɗe ido da za a muku cewar a idan kuka faɗi gaskiya za a muku kaza.
Da buɗewa maka ido. Sai mun maganin ku.
Yawwa.
Hargagi.
Yawwa, da hargagi da sauransu. To, waɗanda suke da ra'ayi na yin amfani da social media domin bayyana gaskiya, na farko ita dama gaskiya jajircewa ake nufi. Don ko annabawa da Ubangiji yake aikowa, tare da cewar sun san suna da babban bango wanda ba kaman shi, don duk mutumin da Allah ya aiko shi ya ce je ka ce kaza, to na farko bangon shi Ubangiji, kuma demon yana tare da mala'iku, don su ne ma suke kawo mishi kaza, har abin da ma mutane ba su sani ba za a faɗa musu. Amma duk da haka ana cewa su jajirce, ku jajirce, ku ci gaba da yi.
Daure.
Yawa, ku daure. Aiki na faɗin gaskiya sai mutum ya yi haƙuri da hatta na farko waɗanda su ma suna irin abin da suke yi.
Suke, yes.
Me suke yi shine su wannan suna so su haska gaskiya, waɗannan kuma daga ɓangaren da wataƙila su suke cutar da al'umma suna yaƙar su, suna ƙoƙarin su cewa sauran jama'ar da ake so a haskawa cewa kaza kaza ba haka ba ne, cewa ai kaza ɗin nan haka ne. Ƙila ma wani lokacin har siyansu ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Su kuma waɗannan masu faɗan gaskiyar dama ba su da komai. Kamar lokacin da wato akwai ɗaya daga cikin sarakuna, ina ganin kamar na Rum ne, da sahabbai suka je wurin su sai yake tambaya cewar wannan annabin da aka kawo muku, su waye suka fi bin shi, wane irin mutane ne suka fi bin shi, masu kuɗi ne ko talakawa? Aka ce mishi talakawa ne. To, wannan ya tabbatar masa da cewar wannan ya ƙara tabbatar ya yi tambayoyi ne domin ya gane cewar wannan annabin ku na gaskiyar ne ko kuwa.
Ko kuwa.
To, dama ita gaskiya haka ta gada, waɗanda usually suke karɓanta masu rauni ne, kuma su ne ya kamata a riƙe su, a ja hankalinsu kada ya zama an siye su, musamman daga ɓangaren da su kuma da a wasu kullum shi ne yaɗa ƙarya.
Yaɗa ƙarya, yes.
Na biyu ko na uku shine kan magana ta wato jajircewa ɗin, shine ya zama a kar su bari su a karan kansu a saye su. Wani lokacin mun sha gani mutum za ka ga yana faɗan gaskiya kaɗan kaɗan kaɗan, kwatsam wata rana sai ka ga ya fara sauƙewa.
Sai ko ka ji ya yi shiru.
Yawwa, ko ya yi shiru.
Sai ka ga kuɗi ko ya duba.
Yawwa, shikenan. To, irin wannan
Ya da ka fara gani ka ga akwai, ana da abokai wanda na san su yan gwagwarmaya ne, ba zan faɗi suna ba, amma tun da suka samu shiga cikin gwamnatoci sai suka zama ba yan gwagwarmaya ba, sai manyan motocinsu da manyan gidajensu, in kai magana Najeriya hankali no ya.
To, dama kuma wato shi usually ɗan adam, duk mutumin da zaka ga ya fara abu tiriyan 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 na gaskiya, rana ɗaya suka ga ya koma ɓangaren ƙarya, to dama tun farko ƙarya yake.
Dama da akwai wani mission.
Tun farko dama abin da yake yawa.
Akwai agenda.
Kawai dai wani lokacin kuma mutane su kansu masu faɗan gaskiyar su yi da gaske, kada su sa a ransu cewa wato suna amfani da kawai al'umma ne domin yawa Domin su cimma burinsu.
su cimma buri. Gaskiya.
Idan aka yi haka kuma, sannan iya social media ba za ta isa ba. Bayan social media dole ya zamana musamman mutumin da yake da amo Na magana da yayi da an ji ko da ya fito da an gan shi, to ya ringa ƙoƙari ko yaya ne wani lokacin yana fita ana ganin shi yana Yawa, yana tofawa.
Ya an ji. Yana ɗan tofawa.
Wannan zai sa waɗanda ba su amfani da social media ɗin su ma su ji shi ko kuma su gan shi, sannan su fahimci cewar gashi gashi abubuwan da ake yi da ya kamata yau a kansu ya waye.
Ya wayar da kai.
Ina ganin waɗannan suna daga cikin abubuwa kaɗan da ya kamata a yi la'akari da su.
Mun gode sosai, Muhammad Bashar, da ka samu damar tattaunawa tare da mu a cikin shirin Mabuɗi. Kuma in Allah ya so ya yarda, yanzu muka fara, duk sanda muke buƙatar wani tsokaci ko fashin bakin da ya shafi abubuwan da muke, in Allah ya so za mu sake gayyato.
To insha Allah, na gode.
Na gode sosai.
Masha Allah.
So zai ce a koma gida lafiya.
To Allah ya sa.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, nan muka zo ƙarshen shirin, sai kuma wani makon in Allah ya kai mu za mu sake buɗe wata ƙofar domin mu ga me ke cikinta, mu shiga ko mu tsaya a nan ne za mu gane. Sunana Usman Kabara. Kar a manta a bi shafukanmu na sada zumunta a Mabuɗi Show, sannan kuma a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing, a tura yan uwa da abokan arziki. Duk wanda yake buƙatar jin wannan hira ya kamata a tura masa ita ya ji ta. Kuma muna da ƙawayen talabijin kamar su Muhasa TV, Liberty TV da kuma Tozali TV. Assalamu alaikum, sai mu haɗa wani makon.